Wannan aka yi shiru. Can an jima wani ya ce, ya sula, na siya dirhami 1. Sai ce, ƙara dirhami 1 in siyan maka. Sai ce, na ƙara. Ya ce, na siyan maka. Ya ce, dan kama kuɗin. Sai dan ƙara wannan ƙaton mutum mai bara dirhami 2. Da ya ce, riƙe mun su. Ya riƙe. Ya ce, ka je kasuwa, dirhami 1 ka siyo min gatari, kota da ruwa ka kawo min. Dirhami 1 ka siyo abinci ka zo da shi. Ya je kasuwa, zuwa an jima gashi ya dawo, ya kawo abin da ka aike shi. Ya je ya gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗauki abincin nan, je ka adana shi. Annabi da kansa, hannu mai albarka, shi ya huda kotar gatarin, ya sa ya buga, ya ya zauna daidai shi, riƙe min nan. Ya ce, ka bashe in daina ganin ka sai ka kwana 15 zan ƙara ganin ka ana. Idan ba zai zo tafi daji kai ta sarin itace. Ya kama hanya sai daji. Ya je yana ta saran itace, bai dawo ba sai da kwana 15. Kan yi zo ya gaya manzon Allah ga yadda aka yi ma, babu ya je ya siyo kayayyaki na buƙatar yau da kullum na kusa da hannu, ya siyo ya kawo, hada guntun canjin dirhami a hannunsa. Masallar salama da ya zo ya yana murmushi, sai ya ce, a laisa haza khairun laka min an tas'ala an-nas a atuka aw mana'uka? Yazo ne bai fi alkhairi ba kaga kana bara da girman ka kato da kai da ƙarfin kana bara, su ba ko su hana ka? Wannan ya zama shaida ne akan Nabi sallallahu alaihi ya gina sahabbai akan dogaro da kai. Addinin musulunci ya ki zai zama dan maula ko dan bara ko makamancin wannan. Sahabban nan wallahi ta kai sahabi ya haura kuni ya mance bulala ƙasa, wallahi yana gandan ya ce mai koyi dan tsoron kare roƙo. Don manzo Allah ya ji yana cewa a gaya mai roƙo yawaita ko ya taƙaita, inna ma ya akulu min mus'ati wajhihi, naman fuska yake ci. Gobe kiyama duk maroki zai taya fuskar security, babu nama akan fuskarsa. Da haka wallahi sai dai ya duro akan raƙon da duk hawa raƙumi ba sauƙi ba ne, sai dai ya duro da ɗau bulala ya ƙara hawa ya koma kan raƙonsa. To kaga idan sahabbai akan wannan aka gina su, dan me mu za mu zo mu taɓarɓare mu lalace? Aiki kowanne idan sallallahu alaihi wasallam ne ba ya ga wani mutum hannunsa kanta kaci kaci, sai kirawo shi. Da yau sai kama hannun sai sun bata, sai ya ce, hazihi yadun yuhibbu Allahu wa rasuluhu. Wannan hannu ne da Allah yana son hannun nan, manzon Allah ma yana son hannun nan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amsa kallan min amali yadihi amsa magafuran lahu. Duk wanda ya kai mare shi a gajiye sharkaf in ya je aikin wahala, wallahi ya kai mare shi a gafarci. So irin wannan da yawa hadisai da suke cikin hankali akan kan mutum ya zama mai bara ko mai maula. La an yahmila ahadukum hablahu katiba ala zahari khairu min an yas'ala an-nas atuhu aw mana'uhu. Ɗayan ka ɗauki igiyar sai je ya kirare a jeji. Wata ruwa ya ce mai kufa an wajhihi, ya kare mutuncin fuskarsa, wallahi ya fi a ce ya je rinka roƙo ko bara ko tumasanci a wurin mutane su ba shi ko su hana shi. Su baiti na gaba a yana cewa ya sayyadi, shi ma ya gabata magana akan sayyadi. Illa iyaka a wancan baitin ya ce a maganan takunsa ɗab an samu ruwaya ta hadisi a ta Anas ɗan Maliki da ya ce kanan Nabiyu sallallahu alaihi wasallama iza masha masha iza masha taqalla'a baka annama yamshi min sababin. Yana yin tafiya yana yin taqallu'i, ba na cire kafa ɗak, baya tafiya jan kafa kamar irin nan kasala malalaci, yakan ɗan kafa ne a jiye ta alaihi salatu wassalam. Za ka tafiya kaman akwai nutsuwa shi, amma kuma kaman da wani gangara yake saukowa, dan kuzari kenan, kuzari cikin nutsuwa alaihi salatu wassalam. Haka da yake maganar tausayi a wurin an ka hadisi na cewa annabi ya ce, inni la aqum fi salati uridu an atula fiha fa asma'u buka as-sabi fa atajawwazu fi salati. Nabi ce na sha yin kura in za a yi sallah da sahabbai, sai na yi nufin kamo doguwar sura, sai in ja maƙotan masallaci, yaro na tsaye uwarsa kuka. Ya ce fa atajawwazu salati, sai in taƙi sallah, sai in ja gajeriyar sura makafata an yashgala ummahu.
Dan tsoron zai shagaltar da uwarsa. Yana cikin tausayin manzon Allah haka alaihi salatu wassalam. Haka baiti na gaba shi ma da ya magana ga tausayi ga sanyayi. Sanyayi alama ce ta ainihin wato mutumin da ba malalaci ba ne, mai sanyayi. Duk abin da ya kamata ya yi din mai sanyayi ne. Wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sabai an yi tafiya, an je an yada zango a daji, an sauka gindin bishiya. Sai a cikin su wani ya ce, bari in je in farauto mana barewa mana. Da ya faɗi wannan, sai wani ya ce, in ka farauto, yanka ta da feɗe ta nawa ne. Sai wani ya ce, ni kuma gasa ta hatta nuna ta isa ci nawa ne. Na sallallahu alaihi yana jin su, sai ya ce, wa ana ahtatibu lakum. Wata ruwaya, wa ana ajma'u lakum al-haqqa, ni kuma zan taro muku kirare. Suka ce, ya Rasulullah, kai da kanka. Ya ce, a ba na san ware kaina a cikin ku. Wannan shaidan sha ba malalaci ba ne. Ai mun ji a fagen daga ma shi ne a gaba. To ko a irin wannan zaman baya yadda a rinka wani aiki shi kawai sai dai a yi masa. Shugabannin ma ko wanda alkyabba sai an zo an masa haka an dora ta, ba zai dora da kansa. Misali, annabi ne shugaban shugabanni, amma haka kira ne ya ce zai je wa sahabbai, duk da kowa ya zaɓa aikin da zai, bai yadda ya koma gefe ya zauna a ƙasa ya ci ba. A'a, wannan ba manzon Allah ba ne. Sai aka ya kamata mu koya a wurin manzon Allah. Yace ga murmushi mai armashi a gurinsa, shi fuskarsa shi har zuwa ƙarshe dai. Shi ma akan wannan akwai Abdullahi ibn Haris ya yi ruwaya, ya ce ma kana dhahikun nabi sallallahu alaihi wasallam illa tabassuman. Dariyan manzon Allah ba ta zato ba ta sai murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yin dariya da buɗe haƙori, amma sahabbai sun san iya adadin dariyan manzon Allah wanda ya buɗe haƙori. Shaida kan wannan, duk inda ka ji ya ce hatta ba da nawajizahu, har fiƙansa ta bayyana, to anan ne ya dariya haƙori ya fita fili. Amma in ba haka ba, kana aksar dhahikuhu tabassuman, yawan dariyarsa murmushi ne alaihi salatu wasalam. Akwai malamin da ya rubutu akan iya dariyan manzon Allah, sai dai ta ce hadisan dariyan manzon Allah wanda ya yi dariya, dama shi baya kyakyatawa, amma dai kan da haƙori. To an yi hadisai, sai da aka tace hadisan da ya yi dariya wanda an tabbata an ga haƙorinsa. So ana akwai wayan ainihin wato Anas dan Maliki da ya ce ma ra'aitu ahadan akthar tabassuman min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ban taɓa ganin mutum mafi yawan murmushi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce innakum lan tasa'un nasu bi amwalikum walakin li yasa'uhum minkum fasl wajhi. Ba za ku iya wadata kowa da kuɗi ba, dan kada kuɗi shi ka ba wannan, ka ba wannan, kowa ya samu. Amma abin da za ku iya shine sakin fuska. Ruhi da cikin sakin fuska za ku iya wadata kowa da sakin fuska. Akwai mutumin da duk duniya ta shaida mutum ne mai fuska sakakkiya, baya ainihin ɗaure fuska. Wallahi ko a cikin bakin ciki yake, an saba haka nan, Allah ya yi ne sa haka ne, sai ga yana dan alamar murmushi a cikin bakin ciki ma. Wannan ɗabi'an manzon Allah ce. Manzon Allah in kaga annabi ya yi wani abin da an gane ya haƙuƙa, to jifa jifa yana yi. Idan wani abu ya faru, za ga alaman ya ɗan dogon zama, kuma sai ta yi hau mimbari, ma ba da qawamin ya faru na kaza wa kaza, yakan yin haka nan. Misali, ya yi gidan lutubiyya karɓo sadaka zakan gwamnati, da ya je ya dawo sai ya kawo kaya guda na zakan gwamnati, sai kawo ɗan, sai ya ce wannan hazihi hazihi lakum wa hazihi uhudiyat ilayya, wannan ta fice, wannan kyauta suka bani. Annabi sai ya harzuka, sai ta yi tsaye hagu, sai ya ce ni da yawon bari da yake akwai mutuntawa, baya kama sunan mutum, in ma laifin ba na fili ba ne, ku dai kwarin zargin wani ne ko wani ake magana nan akan ba ma ganewa. Dan zai ce ma balu qaumin ko ma balu aqwamin, me yasa mutane in mun sa su kaza kaza sai mutum ya zo ya ce mana hazihi lakum wa hazihi uhudiyat ilayya, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta ti sadaqatu in kana sakidan? Me yasa bai zauna gidan uwarsa da ubansa ba har aka sadakan a bashi ko aka hadiya? Da gaskiya yake faɗa.
Amma dai bai ce wani ba, shi ya san kansa a cikin sahabbai, wanda kuma ya sani kila ya san da wani ake. So haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin mu'amala da sahabbai. Haka akwai ruwayan Jarir dan Abdullahi Bajali da ya ce ma hajabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama munzu aslamtu wala ra'ani illa tabassama. Yace na sallallahu alaihi bai taɓa samun kariya ba, in dai an ce ni ne dan Abdullahi Bajali ya zo, ko ba tana buɗe. Duk hujjab na manzon Allah ba sa kare shi, annabi ya bai free duk ran da ya zo ba iso tun da ya musulunta. Ya ce kuma na bai taɓa gani na ba wallahi sai ya murmushi. Haka ya ce ɗan Abdullahi Bajali. Su baiti na gaba yana cewa ƙanƙan da kai na abuwa ta kai ranar ya kai yaƙi aka yi wa mutan garin Maka ya biyarsa Muhammadi. Wannan shine al'abu innal maqadira min shiyamil kiram. Bayan ka samu dama ka ce na yafe maka, wala wannan ƙaramin mutum baya yi. Ka samu dama an cutar da kai, ka samu dama ta karama sai ka ce na yafe maka. Irin abin da ya faru da Yusuf kenan. Aka tsangume shi a gida don mai don babansa yana son sa, suna ganin kamar son da ake masa ya fi nasu, sun tsangume shi. Tsangwama ta kai an gayyace, aka lallaɓi uban ya ba su aron sai musu rake kiwo cewa mu tafi da shi za mu kuma kare shi. An je ƙarshe an jefa shi a rijiya. Ya fita a rijiya ya kusan faɗa hannun fatake, sai garzayo suka ce ai bawo ne mata muke neman sa, ba mu kayan mu, su karɓe suka siyarwa sarkin Misra da shi wajen hawa na huɗu kenan. Yanzu bawa ne a gidan sarkin Misra. Abin da ya faru duka ya faru da Zulaika, har aka zo ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Aka yi da kurkuku alladhi qala bi bil asli ya zauna jin shekara kusan 9. Ana cikin zama, ya yi zama da abokan kurkuku guda biyu wanda ya kira su musulunta. Ƙarshe sun yi mafarki, ya fassara musu, ya gaya wa ɗaya kai mafarkinka abin da yake nunawa ainihin wato za ka fita, kai kuma tun da ka ce ka ga ka ɗauko wani daro da wani abinci ko gurasa tsuntsaye na tsaga, kai kuma za a yi hangin ɗinka, za a kashe ka ne. Wanda ya fita ya ba shi wasiya, kurni inda rabbika, in ka je ka tuna na auren mai gidan ku sarki. Da ya je shi ɗin ya manta da yi bai tuna wa sarki cewa ko wani yaro Yusuf gidan fursuna ba. Ana nan sarki ya farkin da ya gigita shi, ake da neman malaman tafsirin mafarki, kowa da sai shi a su halam, wannan kawai magagin bacci ne. Sai wannan yaron ya tuno cewa ai a wancan gidan mun ce mafarki wani ƙwararre akan ta'abirin ru'ya ya fassara mana, don haka nan a bani dama fa arsiluni, ku aiken in je in gayyato shi. Sarki ya bashi dama, ya ji ya ga Yusuf ga amsa sarki ajibil malik Yusuf. Shi da ya kamata a cikin gidan damuwan ya fita waje don gidan ba daɗi, amma sai ya ce ko ma ka ce wa sarki ma balin niswatin lati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim. Sai an tambayo matan nan da za su man kun ƙarfi su man fyaɗe, sun yadda makami sun haƙura sun banni don dama a kansu sun zo. Na ce ni da na yi alfasha ta zina wallahi wanda mutu a gidan kuro. Wannan darasi ne ga matasa. Kullum matasa abin takaici wallahi a yau an kawo wani yau wani ciki a yau ɗin nan. A jiya shekaran jiya na ɗaura auren wata da aka waci ta yau misali. Me ke faruwa matasa? Ai ya kamata a ce matasa sun darasi auren Yusuf tun daga lokacin da haitalak ya ce ma'azallah saurayi ne fa Yusuf, amma abin da kai saurayi ya lalace, yana bin yayin mutane na batawa. Matasan mata sun lalace. Lokacin da Maryama ta fita bayan gari Ga namiji ya tare ta, ta ce a'udhu billahi minka in kunta taqiya. Maryama bayan ta samu kanta da aihuwa ta san ba zai zina ba, amma wallahi ta higa takaici, tana kukan zuci. Allah yana ba ta yadda za ta yi, amma a haka wallahi tana jin ina ma da a ce ba a yi Maryama ba misali. Ka gani me zai sa misali matasa mata su lalace? Yau mata ne shaye-shaye, shaye-shaye. An kawo yarinya jalab ko ta kawo kanta jalab wurina, ta ce malam na zo wurin ka ne, saurayi na an ce ka kai suna, ta ce mu haka ni so nake kai da nima a sana a ciki. Ta fi awa 1.5 a zaune a nan, ta sha ƙwaya sai kai mata kawai take sha, ta zuƙe wannan ta ƙara nema ta zuƙe wannan misali. Wallahi tana ce ita wallahi sai an kai ta, wallahi sai an kai ta ita ma. Ruwa ce misali. To wanda yake ta faruwa kenan. ‘Ya'ya mata kullum abin takaici irin wani hadda matan aure. Na sa akwai mijin da ya zo wurina, muka yi agreement da matar ta daina yin baliya. Yake sauran saki ɗaya. Ta ce ta daina wallahi. Wallahi ran nan sai gashi ya zo da kullin baliyon ɗin ya zo da shi. Ya kuma kamo hannun da suka zo. Ya ce mala gaban ka, ta ce ta daina iyaye. To jiya na tafi bulaguro, ta je gidan sai da ƙwaya har sun yi faɗa da wani saurayi, kuma ga ƙwaya da na samu a ɗaki na, don haka na sake ta. Mace ba. To kaga misali idan mace ta lalace me ya saura? Ma utiyat ummatun qattu illa min qibali nisa'iha, babu wata al'umma da za a so a lalata ta lalace sai an biyo kan matanta. Idan aka lalata matan nan, ai kowa ya lalace. Uwa makaranta ce wanda ana ke karɓar darasi na farko na tarbiyya. Idan ta lalace, ka gaya mu wanda zai gyara ɗa ya zama da kirki.
Gaskiya.
So halin da ake ci kenan tattare da ainihin sha'anin tarbiyya a wannan lokacin. A baiti na gaba a fitar maka da muke magana, muka maganan Yusuf da Maryama don darasi ga matasa maza da mata. Ranar buɗin Maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada duniya shi ba irin kowa ba ne. Asalin yadda kumandan yaƙi yake, yadda aka sani, kumandan yaƙi in ya ci gari to ana mai da su bayi, an rahamta musu kenan. In ba haka ba ne kisa ne. Manzon Allah kamar ka ce jiya ne fa ya yi sujjada a gindin Ka'aba, Abuja ya sa aka ɗauko tumbin raƙumin da ya kusa sati yana wari aka danne kan manzon Allah, ruwan sai ya ɗige a kan manzon Allah. Aka rasa wanda zai iya turewa dan ana jin tsoro. Sai da ga Fatima radiyallahu anha ta ture ta zazzage Abu Jahal. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya kalli fuskoki suna ta dariya, ana goge masa datti a cikinsa, ya ce Allahumma alayka bi utbata, Allahumma alayka bi shaybata, Allahumma alayka bi fulan, alayka bi fulan. Sai da lissafi su gaba ɗaya ce Allah ga haza suna haɗa ka da su. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi duk wanda ya kama sunansa sai da an ga kansa a gefen wuyansa ranar Badar.
Allahu Akbar.
Inji Abdullahi dan Mas'ud. To amma ga manzon Allah fa ya zo maka yanzu. Abin da zai baka mamaki, abin da aka wasu Bilal, su Khabbab bin al-Art da sauran as-sabiqun al-awwalun, duba iyalan Ammar bin Yasir. Sumayya nan fa Abu Jahl ya ɗauki mashi mai kaibaba ya caka a farjinta, ya ja ya tsinke duk titin farjinta, ya tsinke ta mutu ana. Mijinta Yasir aka danne shi da dutse yana kallon rana sai da ya mutu. Ammar bin Yasir aka kama shi aka ce sai yayi wa Allah kalamai irin na rashin mutunci da shirka. Ya ƙi, azaba ta yi azaba sai da ya furta. Bayan ya furta an sau ya zo da gudu wurin manzon Allah yana kuka, kafin ya iso wahayi ya zo.
La ilaha illallah.
Yana isowa Allah ya ce an sauke, manzon Allah ya ce an sauke aya. Ya ce masa ma wara aka ya amma.
Me ki bi da kai? Inna ammaran lam yakfur, inna ammaran muli'a jawfahu imana. Cikin sa cike yake da imani, ba zai kafirci ba. Wallahi ana faɗa sai gashi da gudu. Da ya ce na yi shirka, ya ce makami, yana jira a ce kawai ga abin da za a yi. Na sallallahu sallama da ya gama Allah kirari ya ce ya ahal makkata ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Yau me kuke tsammanin zan muku ya ku mutanen Makka? Ai su ba su san me suka yi jiya. Suka ce khaira, fatan mu da kai ya manzon Allah alkhairi ne. Akul karim ibn akin karim, ai kai dan uwa ne mai karamci kuma dan dan uwa mai karamci. Nabi sallallahu alaihi wasallama iya abin da ya gaya musu sai ya ce aqulu lakum ma qala Yusuf li ikhwatihi. Abin da zan gaya muku, zan aro kalmar Yusuf da ya gaya ‘yan uwansa ranan fitowa daga rijiya da suka jefa shi da samun sarauta da aka yi yunwa aka zo neman abinci wurinsa karo ɗaya na biyu. A gano cewa yanzu kan Yusuf ne a ya sarkin garin nan mu gane ba, a innaka la'anta Yusufu, yanzu kai ne Yusuf. Allah ne Yusuf haza aki ne da Yusuf, wannan kuma Binyamin dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa. Law man yattaqu yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina. So abin da ya ara manzo Allah cikin kalaman Yusuf sai ce la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa arhamur rahimin. Ya ku mutanen Makka, tsakanin ni da ku yau da wani korafi wani tone-tone ga abin da aka yi jiya da shekaran jiya dukka babu. In zahabu fa antum tulaqa, ku je gaba ɗaya na yan taku. Damar manzon Allah ne ce gaba ɗaya a cire kansu. Fa in ma mannan ba'du wa in ma fida'an, ko su biya kuɗi ko kuma a mai da su bayi ko kuma a kai su. Amma ya ce na yanta ku duka. Aka ce ran nan mutum ya fi 20,000 wanda ya yi musulunci. Kaga wannan shine al'afu indal maqdira min shiyamil kira. Yana cikin ɗabi'an mutanen kirki masu halin girma, bayan ka samu damar da zaka iya rama cin mutuncin da mutum ya maka, sai ka ce babu komai, ka je na yafe maka. Ba ma ka tunanin wanka bai da lahira, har lahiran ma an yafe. Wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah, wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin azim. Ɗabi'a ce da ƙaramin mutum baya iya ta, ba za ka iya ba. Ya biya na sallallahu sallama yana biya sahabbai. An samu wani mutum ɗan kasuwa da bai taɓa yin alkhairi da ya shiga aljanna. Ya ce lam ya amal khairan qat, tun da yake alherin Allah da yawa amma bai taɓa yi ba. Abin da aka san yayi guda ɗaya, ɗan kasuwa ne yana ba da bashi. Idan ya ba da bashi ana zuwa ana karɓan kuɗin bashi lokaci ya yi. Yakan cewa yaransa, idan kun je wurin waɗanda muka ba su kaya bashi, idan mutum ya ce kuɗi bai haɗu ba, a saurara masa, ba na rafin ila mai sara. Idan kuma an je an je an je ya gagara, wa an tasaddaqu lakum in kuntum ta'lamuna, a yafe masa. Wannan shine kadai abin da aka san ya je lahira da shi. Amma abin mamaki sai gashi Allah ya ce wa mala'iku tajawazu anhu. Wannan abin da yake ɗabi'a ce tamu ya kwaikwaya, don haka nan mu ma mun yafe masa irin yadda yake yafe a mutane, amma ban lam ya amal khairan qat, bai taɓa yin alheri mutum ne. Su kaga ashe abubuwa ɗin nan na da girma, yana cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin barin taƙaita a nan, amma dai a ƙarƙashin wannan baitin dai akwai kissa guda ita su ma mata bin Afal, sarki ne na Yamama. Wannan sarkin tsagera ne sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka sarakuna wasiƙu, da aka yi wasiƙarsa a gaban sahabban manzon Allah ya kekketa ya maganganu na cin mutunci na manzon Allah, yayyaga ya zubar. An zo an gaya manzon Allah ne musu abin ce mazzaqallahu mulkahu, Allah ya yayyaga mulkin sa irin yadda ya yayyaga wannan wasiƙar ta ya zubar. Addu'an tana zuwa, ana nan ana nan, a haka ya ɗauki matakin duk inda ya ji labarin wannan sahaban annabi ne, wala sai ya rinka da kudarsa a hannunsa.
Wani abu ya haɗa su da ya keto ta ƙasarsa, ɗan ce sahabin manzon Allah ne, wallahi sai ya ji ba daɗi a hannunsa. Haka ya rinka yi. Ran nan sai ya zahi umara, irin umara ta shirka. Ya tafi, ya je wani daji, a sahabbai sun yi kwantan ɓauna cap, sai gashi a hannu, ba su ma gane shi ba ne. Suka taho da shi, aka zo tsakar dare masallacin manzon Allah, aka ɗaure dawakai, aka ɗauko fursuna, aka zo da shi masallaci. Aka zo gindin filin masallacin manzon Allah, aka man ɗaurin tankila ta suka ɗaure shi. Ya kwana a haka. Asuba ta Annabi sallallahu alaihi ya fito a gida, ya zo masallaci, sai ga mutum tanke tamau, hannaye duk ba su a fili ba. Nabi ya kalle shi, ya ce, wa kuka samu haka? Suka ce, wallahi ba Allah, tsageren nan ne suna Ibn Affan, sarkin Yamama. Nabi ya ce, kai, ana ɗaurin ai yayi tsaye ne, kun ce kurge ma ɗaurin nan mana, yayi tsaye ne ɗaurin a kunce. Nabi sai ya koma gida, sai ya ce inda guntun abinci aka kai masa, alaihi salatu wassalam. Kaji rahama ta manzon Allah. Wanda ya zagi annabi akan an kai masa wasiƙa ta aslim taslim yutika Allah ya kamar tini, amma kan wannan ya zagi, ya ga wasiƙan ya tattaji sahabbai yake cin mutunci, amma yanzu gashi a hannu, annabi ya ce akwai ci dauran, aka masa abinci, aka ma abinci ya ci, aka ba shi ruwa ya sha. Annabi ya ce a bar shi ba salin alin ba dauri. Annabi ba cikin murmushi ya ce, malaka ya Sumama, me yake faruwa ne ya Sumama, ya aka haka ne? Annabi na murmushi cikin magana mai daɗi ba, amma abin mamaki sai ya gaya masa Allah magana mai ɗaci a nan ma. Sai ya ce masa, ya Muhammad, ni ne Sumama ɗan Asali wanda ka sani, ga na a hannunka, in taqatul taqatul zadami, wa in tun'im tun'im ala shakirin, wa in kun turidul mal adainaka. Idan ka kashe ni ma ko an ka buri yayi barna, in ka min ni'ima ma sai dai in gode maka, in matsalar ka kuɗi ne, muna da kuɗin da za mu baka. Na sai ƙyale, sai koma gida. Bayan an yi sallah ya dawo cikin da ya raha da shi, malaka ya ma sai ƙara maimaita maganar nan sai da ya so. Sahabbai suna kule, suna jiran a ba su damar cire maka mana. Da ya ce, inna ma bu'istum muyassirina wa lan tub'asu mu'assirina. Ai ku masu jan hankali ne, ba masu kuntata ba ne, ku rinka sa sauƙi cikin lamarin ku. Da ya na uku na sallallahu sallama ya kalli sahabbai sai ya ce ya tafi kawai. Ah, ya tafi? Na shi tafi kawai. An ƙyale, an ƙyale shi ne nan zara salon ala an kai shi, an ƙyale shi. Sai kama hanyarsa kawai sai.